الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kuma ga mu da wata tsaraba ta wata addu'a ma'athuriya mai tasirin gaske daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a tasbihi ne a cikin Sahihu Muslim, wanda shehin malami Annawawi ya kawo wannan hadithi a cikin littafinsa Al'adkaru. Yana ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata daga gare shi ta hanyar matarsa Juwairiyatu bintul Harith. Juwairiyatu bintul Harith ita ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ya aure ta lokacin yana da shekaru 58. A lokacin tana da shekaru 20 daidai. Abin da ya faru kuwa shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci rundunarsa aka kai hari kan Banul Musdaliki, inda aka haɗu a wani wuri da ake ce masa Almuraisi'i, sunan wata rijiya. A nan aka haɗu da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi da shi kansa da wacce runduna ta kafirai waɗanda suka daɗe suna tanadin faɗa manzan Allah sallallahu alaihi a Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi ya samu labarin su, ya kai musu hari kuma aka yi nasara a kansu, aka kamo jama'a masu yawan gaske. An kashe mutum 10 ne da yake ba a daɗe ana gumurzun ba, aka kamo mutanensu gaba ɗaya da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu da komai da komai aka taho. To ita wannan mata mijinta sunan shi a lokacin sunansa Mustapha bin Sufwan, shi an kashe shi cikin waɗanda aka kashe mutum 10. Saboda haka da aka zo da ita matsayin baiwa a Madina, ta faɗa cikin kason wato ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ta faɗa cikin kasonsa. Abin ya dame ta sosai, matsayin ta ta 'yar sarki gashi yau ta zama baiwa. Abin yana damunta, ta je ta samu manzon Allah ta kai ta masa complain. Ta ce da ni nake ba da umarni, amma ga ni na faɗo cikin waɗanda sai yanda aka yi da su, ya Rasulullahi. Ka yi tunanin matsayina a da, ka tausaya min. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to me ra'ayinki idan na fanshe ki kuma na aure ki? Ta ce zan yi abin da ya fi murna. Saboda kamar manzon Allah sallallahu alaihi ya fanshe ta kuma wato ma'ana da ya biya sahabi kuɗinta ya fanshe ta, sannan kuma shi ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan matar tasa wato Juwairiyatu bintul Harith ita ce take ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita ya shigo wajenta bayan ya yi sallar asubahi, sai ya same ta a zaune inda ta yi sallah, ita ma tana ta zikiri. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je ya wasu hidimominsa, kuma bayan lokacin walha ya sake shigowa, sai ya zo ya same ta tana nan dai a zaune tana ta zikiri. Ya ce dan yanzu tun da na fita na baki a nan kina nan kina ta zikiri. Ta ce ya Rasulullah, ina nan tun da ka fita ka bani ba abin da nake sai zikiri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ni kuwa na fita kin ga na je na yi wasu hidimomi na faɗi wasu kalmomi guda huɗu na maimaita su sau uku. Abin da na samu da za a auna su da abin da kika yi da nawa yarin jayi naki. Wa'inna kalmomi ne waɗannan ya Rasulullahi? Shine ya faɗi waɗannan kalmomi ga su nan masu tsada: Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Saboda haka yan uwa, lokaci ne da ake buƙata a yawaita zikiri. Wannan zikiri ne mai tsada mai darajar gaske, a ɗauke shi cikin abubuwan da za a yi ta yi domin a samu ƙarin lada a cikin waɗannan kwanaki da muke ciki masu albarka. Allah ya samu dace da abin da yake so yake yarda da shi. Wato abin da na manta an faɗa shine sahabin da wannan baiwa Allah ta faɗo cikin rabansa shine Thabit ibn Qais ibn Shammas.
Allah Ubangiji ya sa mu dace da abin da yake so yake yarda da shi, kuma ya ba mu dacewa da Lailatul Qadr ta same mu muna ta bauta wa Ubangiji, ya kuma amsa mana dukkan addu'o'i, ya karɓa dukkan ibadun da muka yi, ya kuma yaye mana wannan hali da muke ciki na wannan mummunar annoba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.